ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 143 a karatun da muke gabatar na littafin al-hujjatu fi bayanin mahajja, wato littafin al-imam Ismail bin Muhammad al-Taimi. Muna addu'a Allah madaukake masa rahama. Za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 286, da ya littafin kuma shafi na 301 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan addu'ar saukan Alƙur'ani. Addu'ar saukar Alƙur'ani. Al-Imam Ismail bin Muhammad ya yi babi musamman da yake nuna mana cewa tun a zamanin farko, zamanin salafus salih, masu aikata bid'a suna amfani da shubuha su nuna cewa suna Ahlus sunna suna yin bid'a. Wannan tun a zamanin farko ya tabbata. Saboda haka yasa yayi wannan babi da yayi babin ya ce faslun akhbarana al-imam al-muzaffar as-sam'ani. Yace al-imam Abu al-Muzaffar as-Sam'ani, Allah ya masa rahama. Abu al-Muzaffar sunansa Mansur bin Muhammad. Sunansa Mansur bin Muhammad, ya rasu a ranar Juma'a 23 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta 489, wato shekara 958 da suka shige. To shi mai littafin nan ya yi karatu a wajensa, shi yasa ka je ce akbarana, akbarana, wato ya yi karatu a gabansa, zamanin su kusan ɗaya ne tsakanin mutuwarsa da mutuwar shi al'imam Muhammad bin Ismail babu dadewa. Yana da wani littafi da ake kira al'intisar li ashabil hadis. Wannan littafin yana nan har yanzu ana samun sa. Shi wannan malamin al-imam Muzaffar as-Sam'ani yana da nasa littafin. Saboda haka in ka dubi littafin nashi, magana da ta zo a nan kamar daga can aka ɗauko ta. Za ka ga maganar sa ya yi ta shi da kansa. Shi al-imam Muzaffar ya yi wannan maganar da al-imam Ismail ya kawo a littafin al-Hujjat fi Bayan Mahajja. A nasa littafin shine al-Intisar li ashab al-hadis. Wato littafin nashi muhimmancinsa bai gaza wannan littafin da muke karantawa ba.
Babu shakka babban malami ne. In ka dubi sunan littafin ma, al-Intisar, taimako ga masu riko da hadisin manzon Allah. Sunan littafin kenan. Wato idan kana son ka samu taimako game da aqidar riko da hadisi, to ka nemi littafin shi, saboda duk wata shubha yana ƙoƙarin kawar da ita a littafin. Allah ya masa rahama. In ka dubi nashi littafin, shafi na 27, ya kawo wannan matsala a littafin, amma shi a nan yana cewa akhbarana, kaga kenan ba daga littafin ya ɗauko ba, ya nuna cewar shi Muhammad, shi al-Imam Ismail bin Muhammad ya ɗauki maganar kai tsaye daga bakin malamin, amma malamin yana da littafin, a littafinsa kuma ya rubuta wannan abin da ya karanta da ɗalibansa. Ya ce su'alun ma'a ahlil kalam, tambaya ce wanda masu bid'a suka yi, tambayar da masu bid'a suka yi a wancan zamani. Mafi girman masu bid'a su ake kira ahlul kalam, su ne philosophers. Wato suna amfani da wannan shubha don su nuna cewa su ma Ahlus sunna ai sun bar gaskiya, domin malaman sunna a wancan zamani suna inkarin amfani da ƙwaƙwalwa don ka tabbatar da al'amari na tauhidi. Ba shi da kyau ka fifita hankalinka akan riko da nassin hadisi ko ayar alqur'ani. To shine sai waɗannan ahlul kalam, philosophers, suka yi wannan tambaya. Kalu, sai suke cewa, suke ga malaman sunna, inna qablakum, ku Ahlus sunna, cewar da kuke yi, inna salaf, magabata, min sahaba. Idan aka ce magabata, kaga na farko sahabban annabi Muhammad, yasa ya ce radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Dama duk sa'ilin da kaji an ce as-salaf, na farko sahabbai ne. Sai ya ce wa tabi'in, da kuma waɗanda suka biyo bayan sahabbai, rahmatullahi alaihi, rahmar Allah ta tabbata a gare su. Kuna cewa da sahabbai da tabi'ai lam yashtabilu, ba su shagalta ba, bi iradi dalailil aqli, ta wajen kawo dalilai na hankali, warruju'i ilayhi, da komawa ga hankali akan maimakon komawa ga nassin alqur'ani ko hadisin manzon Allah, fi ilmin dini, game da abin da shafi ilimin addini. Don haka addu hadha an-namta min al-kalam, as-salaf suna ƙirga irin wannan tsari na magana, wato shine philosophy, suna ƙirga shi a matsayin bid'a. Kuma kaga ai gaskiya ne, sahabban annabi Muhammad da tabi'ai ba su taba shagalta da amfani da hankali ta wajen kafa hujja da al'amura na addini ba. Ba amfani da hankali ta wajen kafa hujja da al'amuran addini, sai dai a ce ne Allah ya ce, annabi ya ce, ba hankali ya ba mu ba. Ba a amfani da hankali a zamanin sahabbai, a zamanin salaf. To shine su philosophers ɗin, su ne ahlul kalam, falsafa, waɗanda ke rinjayar da hankali akan nassi. Suka ce to har ma kuna cewa salaf sun ɗauki wannan ilimin, sun ɗauki wato ilimin philosophy a matsayin bid'a. Da ake nufi da bid'a? A zamanin annabi ba amfani da hankali ta wajen kafa hujja, ba amfani da hankali a zamanin sahabbai, zamanin tabi'i. Saboda haka idan aka ce Allah ya ce, sai musulmi ya kawai. Manzon Allah ya ce, sai musulmi ya, ko da abin ya saba ma hankalinka. Saboda haka idan yanzu an fito da wannan tsari, ba za a ɗauki magana ba sai ta dace da hankali, kaga bidiyo. Wannan salaf sun faɗi haka, to shine su kuma sai suka ce, wa kama annahum, kamar yadda sahabbai da tabi'ai din lam yashtagilu bi haza, ba su shagalta da aiki da hankali ta wajen kafa hujja ba, fa kadhalika lam yashtagilu bil ijtihad fi furu. Haka nan kuma sahabban da salaf ba su dage ta wajen ƙoƙarin fitar da ilimin fiqh ba. Babu shakka gaskiya ne, a zamanin sahabbai babu wani maganan shagalta da al'amarin fiqh. Sahabbai, wanda shi ake nufi da ilmul furu', abin da ya shafi furu'a, wato shine abin da ya shafi fiqh.
Wa talabi ahkam al-hawadis, ba su shagalta da neman wato hukuncin al'amura da ke aukuwa ba. Wato abin da suke nufi, babu usulul fiqhi a zamanin sahabbai, domin usulul fiqhi shine amfani da hankali ta wajen ciro hukuncin Allah daga Alqur'ani da hadisin manzon Allah. Kaga ayi amfani da hankali ta wajen ciro hukuncin Allah daga Alqur'ani da hadisin manzon Allah, amma ba wai ayi amfani da hankali ta wajen gano gaskiya ba. To shine suke nuna cewa ai idan kun ce a zamanin sahabbai babu philosophy, bid'a ne, kuma ilimin fiqh bid'a ne, saboda a zamanin sahabbai babu ilimin fiqh. Walam yurwa anhum shay'un min hadhihi al-muqayasat. Suna cewa duk wannan kwatance da ake yi a cikin ilimi na usulul fiqh, al-muqayasat, wato kwatance da ake don ana kwatanta hukunci da wani hukunci, wannan ka'ida ce ta fiqh, babu shakka. Wal ara'i, da ra'ayoyi, a ce ai ga fahimtar Maliki, ga fahimtar Shafi'i, ga fahimtar al-Imam Ahmad. Wal ilal, da ciro illoli wanda ta dalilin sa ake gane hukunci, allati wada'aha al-fuqaha, wanda malaman fiqh suka tsara a littafansu, fi ma bainahum, a tsakaninsu. Duk wannan a zamanin sahabbai babu shi. Gaskiya ne, zamanin sahabbai da tabi'ai babu tsarin fiqh kamar yadda kake gani a yanzu. Misali, a ce maka yi farillan alwala kaza ne, sunnoni kaza ne, mustahabi kaza ne, babu shi a zamanin sahabban manzon Allah, babu. To sai suka ce inna ma zahara haza, shi wannan ilimi na fiqh ya bayyana ne ba'da atba'i tabi'ina, bayan zamanin atba'u tabi'ina. Kaga bayan zamanin sahabbai, bayan zamanin tabi'ai, bayan zamanin atba'u tabi'in, sannan ilimin fiqh ya bayyana. Ai zamanin su al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, wannan duk sun zo bayan atba'u tabi'in. Al-Imam Abu Hanifa shine ma wanda ake ganin ya samu haɗuwa da wasu daga cikin tabi'ai din. Sai ya ce wa qad istahsana jami'ul umma. To shine sai masu bid'a suka ce a wannan abin da malaman fiqh suka yi na ƙoƙarin tsara ilimin usulul fiqh yadda ake ciro hukunci a gane, gaba ɗaya al'ummar Annabi Muhammad ta nuna abu ne mai kyau, ba shakka abu ne mai kyau. Saboda haka duk duniya in ka tafi babu wanda zai ce maka ilimin fiqh bai da kyau, zai ce ilimin fiqh abu ne mai kyau. Ƙarƙashin wannan ilimi aka iya gano hukunce-hukunce waɗanda kai tsaye babu su a zamanin manzon Allah, amma ta wannan ilimi, ta ƙarƙashin irin wannan ilimi na fiqh, aka iya ciro hukunce-hukunce kuma suka dace da tsarin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. To duka al'ummar Annabi ta nuna abu ne mai kyau, shine istahsana wa dawwanu, kuma suka yi ta rubutawa fi kutubihim, a littafansu aka yi ta rubuta waɗannan ƙa'idoji. Saboda haka za ka ga shi kansa ilimi na usulul fiqh ilimi ne mai zaman kansa. Ko da ka san fiqh, ba za ka san usulul fiqh sai ka karanta shi. Shi kansa ilimi ne mai zaman kanshi, kuma a dalilin sa ake gane hukunci wanda hatta alƙalai ta dalilin wannan tsari suna samun sauƙi ta wajen hukuncin al'amura. To saboda haka yasa aka rubuta a littafai. Akwai littafai na nan ga sunan na fiqh, duk wanda ka duba zaka ga akwai fahimta wanda salaf suka yi ta aiki da hankali a ciro hukunci daga Alƙur'ani da hadisi. Ba wai a yi aiki da hankali kai tsaye a bar Ƙur'ani da hadisi ba. Yana da kyan gwambata. Malaman fiqhu su suna amfani da hankali su ciro hukunci daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, amma ahlul kalami fa suna rinjayar da hankali akan aiki da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Su kaga da bambanci. To amma su suna so su nuna cewa ai duka bid'a ne. Shine sai suka ce fala yunkar, don haka ashe bai kamata a yi inkari ba an yakuna ilmul kalami ala zalika. Zamanin Annabi, zamanin sahabbai babu usulul fiqh, amma an ga amfanin sa. To shikenan sai a aje philosophy, babu shi a zamanin manzon Allah, babu shi a zamanin salaf, amma an ga amfanin sa.
Kaga kenan sun yi amfani da shubha saboda su doki hankalin Ahlus sunna, su nuna cewar su ma Ahlus sunna suna bid'a. Allah ya samu gani. To shine sai kawo hujjoji wa qala wa qad, su waɗannan dai har yanzu masu bid'a suna daɗa kafawa shubha din, suka ce ai wa qad qala an-nabiyyu, ai annabi ya taɓa faɗa, ai akwai hadisi, ai annabi ya ce ma ra'ahu muslimuna hasanan, abin da musulmai suka gan shi ya zama mai kyau, abin da musulmai suka ga cewar mai kyau ne, fa huwa inda Allahi hasan, to ai wannan abin a wurin Allah ma mai kyau ne. Wa ma ra'ahu muslimuna qabihan, abin da musulmai suka ga cewar mummuna ne, fa huwa inda Allahi qabihun, a wajen Allah ma mummuna ne. Suka kafa hujja da wannan hadisi. Babu shakka wannan hadisi bai inganta ba. Wannan hadisin bai inganta ba. In ma ka dubi ƙarƙashin littafin abin da malamin ya sa hadisi ne mawdu'un, kai tsaye ana kiran wannan hadisin hadisin ƙarya. In ka kira shi ƙarya aka yi wa annabi baka yi kuskure ba. Shine alhadisul mawdu'. Wai annabi ya ce duk abin da musulmai suka gani mai kyau ne, to a wurin Allah ma mai kyau ne. Duk abin da musulmai suka gani mummuna ne, to a wurin Allah ma mummuna ne. A kenan me amfanin ma bin manzon Allah? Kaga kenan sai a bi a dubi a koma ƙuri'a. Musulmai mai kuka gani yana da kyau, sai mu bi shi kawai, saboda shine zaɓin Allah. Wannan ƙarya ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, kaga da shekararsa 694 rabonsa da duniya. Akwai littafin sa da ake kira Kitabul Furusiyya, a shafi na 60 yayi magana game da wannan hadisi. Yace inna haza laysa min kalami rasulillah, wannan ba maganar manzon Allah bace, wannan ba maganar manzon Allah bace. Yace wa inna ma yudhifuhu ila kalamihi man la ilma lahu bil hadis. In ka ga mutum ya kafa hujja da wannan, to bai ma san hadisin manzon Allah ba. Wanda bai san ilimin hadisi ba shine wanda zai iya roro irin wannan maganar ya jingina ta ga manzon Allah. Amma magana tana da asali, babu shakka. Ne asalinta? Asalinta maganar Abdullahi bin Mas'ud ce. Abdullahi bin Mas'ud sahabin Annabi Muhammad, babu shakka. Amma dai magana in ba ta annabi bace, bai kamata a danganta ta ga annabi ba. Domin idan aka ce wa ƙarƙalan nabiyu, annabi ya ce, kaga an masa kariya. Saboda haka idan sahabinsa ne ya faɗi magana, sai a ce sahabin annabi ya faɗi kaza, amma ba za a ce annabi ya faɗa ba. To babu shakka asali Abdullahi bin Mas'ud shi ya faɗi maganan nan, kuma al-Imam Ahmad ya rawaito wannan magana a littafai guda biyu, yana al-Musnad kuma yana kitabus sunna. Za ka gani a shafi na 217 a kitabus sunna na Abdullahi bin Imam Ahmad. Ba gairu ko akwai ma malamai da suka rawaito hadisin kamar al-Mu'jam al-Imam Tabarani, wanda yana al-Mu'jam al-Awsat, hadisi na 3602, yana kitab Fadail sahaba wanda shi al-Imam Muhammad din ya rubuta. Amma iyaka duk wanda ya ruwaito magana daga Abdullahi bin Mas'ud baya tsallakar da maganar ya isar da ita ga manzon Allah, yana kasancewa mawqufan alai. Abdullahi bin Mas'ud shi ya faɗa. Kuma maganar Abdullahi bin Mas'ud ita ce, inna Allah azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka, ittala'a ala qulubil ibadi, ya tsinkayi zukatan yan adam gaba ɗaya, inji Abdullahi bin Mas'ud. Fa wajada qalba Muhammadin khayra qulubil ibadi. Da Allah ya dubi zukatan yan adam kaf, sai ya taras da zuciyar Annabi Muhammad ita ce mafi alkhairin zukatan yan adam gaba ɗaya. To, sun matsala a fi qulubil ibadi, sai Allah ya sake tsinkayar zukatan ‘yan adam ba da kalbi Muhammadin, bayan Allah ya tarar da cewa zuciyar Annabi Muhammad ita ce mafi alkhairi. Allah ya sake duba zukatan ‘yan adam, fa wajada quluba ashabihi khayral qulubi khayral qulubil ibad. Sai Allah ya tarar da zukatan sahabban Annabi su ne mafi alkhairin zukatan ‘yan adam gaba ɗaya. Fakhtarahum lidinihi. Saboda haka sai Allah ya zabi Annabi Muhammad, sai ya zaɓo waɗannan sahabbai na manzon Allah, ya ce ku kai addini na mayan adam, ku yaɗa addini na. Saboda haka ya sa musulunci ya nasara. Wato ba haka kawai Allah ya turo annabi ba, ba haka kawai sahabbai suka yi rayuwa da manzon Allah ba, zaɓin Allah ne. Shine bayanin Abdullahi bin Mas'ud. Kamar yadda Allah ya zaɓi annabi Muhammad, haka Allah ya zaɓi sahabban manzon Allah. Sannan ya ce to ga aikin da nake so ku kai addini na ga duniya baki ɗayanta. Shi ne sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce yuqatiluna ala dinihi, suke yaƙi saboda addinin Allah. Sahabban manzon Allah su suka yaɗa musuluncin nan gaba ɗaya, kuma sahabbai na karewa musulunci inda ya tsaya hakan har zuwa yau. To da kan ana maganar yaɗa musulunci, babu waɗanda suka yi shi sai sahabban Annabi Muhammad. Inda suka tsaya, to daga nan wallahi inda wani ya iya matsawa da shi bai da yawa. Saboda haka yasa kafin ma Annabi ya rasu sai da Allah ya nuna mar iyakan inda musulunci za shi. To bayan Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, shine sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fama ra'ahu al-muslimuna hasan, duk abin da musulmai suka gani mai kyau ne, fa huwa inda Allah hasanun, a wurin Allah mai kyau ne. Wa ma ra'ahu sayyi'an, abin da musulmai suka ga cewa mara kyau ne, maimakon kabihan inda ya zo a nan asalin hadisin, wa ma ra'ahu sayyi'an fa huwa inda Allah sayyi'un, abin da musulmai suka ga cewar mummuna ne a wajen Allah ma mummuna ne. To babu shakka wannan ya tabbata maganar Abdullahi bin Mas'ud. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce amma law sahha marfu'an, da wannan hadisin ya tabbata cewar Annabi shi ya faɗa, fa huwa dalilun ala anna ma ajma'a alaihi muslimun. Idan ma hadisin ya inganta, to abin da hadisin yake karantar da mu, duk abin da musulmai suka haɗu a kai, wa ra'awhu hasanan, suka ga cewar wannan abin mai kyau ne, fa huwa inda Allah hasanun, to wannan abin yana da kyau a wurin Allah. La ma ra'ahu ba'dhum, ba abin da wani sashi suka gani ba. Kaga kenan in ma hadisin ya inganta, Ibn Qayyim ya ce kafin abu ya zama mai kyau sai duk duniya, duk inda musulmi yake ya ce wannan abu mai kyau ne, ba a sami inkarin mutum ɗaya ba. Za a iya samun wannan? Ba zai samu ba. Domin zahirin hadisin abin da yake nuna wa kenan, abin da musulmai suka gani mai kyau ne a wurin Allah mai kyau ne. To idan ko haka ne, ai kaga bai kamata a samu wani musulmi ɗaya ya fandare ya ce shi baya ganin wannan yana da kyau. In an samu mutum ɗaya wanda yake ganin wannan abin ba shi da kyau, ko duk duniya ta yarda yana da kyau, a wurin Allah ba mai kyau ba ne. Saboda haka abin da hadisi ya nuna, famara auhu, kaga kenan sai sun yi ijma'i karkab musulmai kafin nan wannan abin zai tabbata mai kyau a wurin Allah. Saboda haka ko ta wannan gefe ka duba, kai ka sani hadisin ba za a danganta shi ga manzon Allah ba. Hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kuma al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi a Kitabul I'tiqad, yana Kitabul Madkhal, kuma al-Imam Abu Nu'aym ya rawaito shi a littafin Hilyatul Awliya, yana tarjamar Abdullah bin Mas'ud. In ka dubi bayanin Abu Nu'aym da yake tarihin Abdullah bin Mas'ud, ya kawo maganganunsa, sai ya zo da wannan hadisin, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 533. Tafi aka ce la asla lahu marfu'an, babu ta inda zaka daga hadisin ka isar da shi ga manzon Allah. Abdullah bin Mas'ud don haka da ya faɗi wannan, shi abin da ya sa Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan magana, saboda ya zaburar da almajiransa su gane darajar sahabban manzon Allah. Me yasa Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan magana? Kaga shi bai ce Annabi ya ce ba. Abdullah bin Mas'ud yana karanta da almajiransa, yana so ya nuna musu darajar sahabban Annabi Muhammad.
Yace kun gani, Allah ya dubi zuciyar ‘yan adam sai ga babu zuciyar da tafi kyau irin ta Annabi Muhammad. Ya sake duba zuciyar ‘yan adam sai ga babu zuciyar da tafi kyau kamar ta sahabbansa. Saboda haka sai Allah ya zabi annabi, ya zabo sahabbai, sai ya ce ga addini na, ku je ku yi sa. Abdullahi bin Mas'ud yana nuna ma almajiransa darajar sahabban manzon Allah. Kar ka ɗauka mutane ne waɗanda ba su da kima, mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe su kamar yadda ka sani Allah ya zaɓi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, to sai ya ci gaba da cewa, man kana mustannan, don haka ku, yana gaya wa almajiran, duk wanda zai riƙe wani mutum a matsayin abun koyi, wato kamar kenan in kana neman ɗariƙa, ɗariƙar wani malami zan zaɓa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce to in ma akwai ɗariƙar ɗan adam da za a riƙe mai hujja, ya ce falyastanna bi man qad mata, to kai riko da tafarkin wanda ya riga ya rasu, sahabban manzon Allah. Sun rasu sun samu shaidar yarda ta Allah. Ya ce fa innal hayya, domin shi mai rai, la yu'manu alaihi fitna, ba a aminta cewa ya kuɓuta, babu wanda zaka ce ya kuɓuta duk duniya. Kokari muke mu ga mun tsira, amma babu mai garantin ya tsira, babu shi. Sai dai mu yi ta addu'a, muna kuma ayyuka masu kyau, muna fatan Allah ya karɓa, in mun tashi a lahira mu tsira. Yace amma in kana son wanda zaka ba da garanti ya tsira, to sahabin manzon Allah ne. Don haka in ma akwai wanda zaka riƙe a matsayin jagora, to babu kamar sahabban manzon Allah. Shine sai yake ce musu ulaika ashabu Muhammadin, ga sahabban manzon Allah nan, yana nunawa saboda a lokacin sahabban suna da yawa. Yace ga sunan suna da yawa. Yana cewa kanu khayra hadhihi al-umma, idan ana neman mafi alkhairi cikin al'ummar Annabi Muhammad, Abdullahi bin Mas'ud ya ce sahabban manzon Allah wa abarraha quluban, idan ana neman masu tsarkin zukata daga al'ummar manzon Allah gaba ɗaya, to sahabbansa ne, wanda zukatansu babu abin da ke ciki banda son Allah da son manzon Allah da kuma ƙoƙarin yada addinin Allah. Wa a'maqaha ilman, idan ana neman waɗanda suka fi zurfin ilimi daga cikin al'ummar annabi gaba ɗaya, to babu kamar sahabban manzon Allah. Sai ya ce wa aqallaha takallufan, sannan in kana neman mafi ƙarancin waɗanda wato ba sa shishigi, to ba kamar sahabbai. Shi yasa zaka ga akwai ayoyin Alqur'ani waɗanda an karanta an wuce, sahabbai su ce ya Rasulullah menene wannan ba? A'a, ba sa shishigi. Idan annabi bai faɗa ba su tambaya. Duk inda manzon Allah bai magana ba, wannan labari ga inda ya kare, babu wanda zai ce to ya Rasulullah bayan abin da ya iso nan me ya faru? A'a, idan Allah ya tsaye da labari sun tsaya, idan Allah ya ba da labari sun ɗauka. Me yasa? Saboda Allah ya ce wa mata na rabbuka nasiya, Allah ba mai mantuwa ba ne. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi. Abdullah bin Mas'ud ya ce jama'a ne waɗanda Allah ya zaɓe su saboda su zama sahabban annabinsa wa iqamata dinihi, kuma su kai da addininsa. A ƙarshe sai Abdullah bin Mas'ud ya ce fa'arifu lakum fadlakum, ku san falalar waɗannan mutane. Wato kamar yana cewa ku ba su haƙƙinsu, ku ba mu sahabban annabi Muhammad haƙƙi na falala da martaba da taimako da suka yi ma Allah, suka yi ma annabi Muhammad. Wattabi'uhum fi asarihim. Abdullah bin Mas'ud ya ce ku riƙa bin gurbin sahabbai, duk abin da kaji sahabi yayi ƙoƙari ka ɗebo, saboda akwai tsira tare da shi. Wa tamassaku bi mastata'tum min akhlaqihim, ku yi ƙoƙari ku yi riko da halayensu waɗanda za ku iya. Ya ce waɗanda za ku iya, don ba za ka iya riko da dukkan halayen sahabi ba. Amma Abdullahi bin Mas'ud ya ce mastata'tum, gwargwadon yadda za ku iya ku yi riko da halayen sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce musu fa innahum kanu alal hudal mustaqim, saboda sahabbai sun kasance akan tafarki, akan shiriya madaidaiciya. Wannan shi ne ƙarshen magana Abdullahi bin Mas'ud. Za ka gani a littafin Ibn Abdul Barri wanda ya rubuta akan Falalar ilimi, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, yana mujallad na shafin 947. Wannan ya ɗauko labarin gaba ɗaya maganar Abdullahi bin Mas'ud. Daga Abdullahi bin Mas'ud, babban sahabi, yake gaya ma almajiransa darajar sahabban Annabi Muhammad. Kuma ba shi kadai faɗi irin wannan magana ba, akwai Abdullahi bin Umar, shi ma ya faɗi magana mai kamar haka. Yana cewa man kana mustannan falyastanna biman qad mata, ulaika ashabu Muhammadin. Abdullahi bin Umar ya ce ga sahabban manzon Allah nan, kanu khaira hadhihi al-umma, su ne mafi alkhairin wannan al'umma. Yanda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa haka shi ma ya faɗa. Yana cewa abarraha quluban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi wa naqli dinihi. Wannan shi bambanta maganar Abdullahi bin Umar da maganar Abdullahi bin Mas'ud. Yace fatashabbahu bi akhlaqihim, ku riƙa kamanta halayen sahabban Annabi, Allah ka samu iya, wa tara'iqihim, da hanyoyinsu. Fahum ashabu Muhammadin, su ne sahabban Annabi Muhammad, kanu alal hudal mustaqim. Wannan shi ma yana cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Abu Nu'aym ya kawo shi a tarjamar Abdullah bin Mas'ud da kuma Abdullah bin Umar, yana mujallal na farko shafin 305. To amma me yasa ya kawo wannan maganar? Ba wai ya kawo ne ta gefen sunna ba. In ba mu manta ba, masu bid'a su suke ƙoƙarin kafa hujja ga Ahlus sunna da wannan magana, alhali maganar ma ba ta manzon Allah bace, akan cewa wai duk abin da musulmi suka gani mai kyau ne, to mai kyau ne a wurin Allah, duk abin da musulmai suka gani mara kyau ne, mara kyau ne a wurin Allah. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne, ba shi da alaka da manzon Allah. Maganar Abdullah bin Mas'ud ce, ko maganar akwai gaskiya a kanta, illa dai sai ka ɗauko maganar daga farko zuwa ƙarshe zaka gane manufar Abdullah bin Mas'ud. Ba wai Abdullah bin Mas'ud yana nufin idan musulman duniya sun ga cewar abu yana da kyau to yana da kyau a wurin Allah ba. A'a, shi yana magana ne akan suwaye musulman? Sahabban Annabi Muhammad. Wato yana mana ishara ne da cewar abin da sahabbai suka gani mai kyau ne, mai kyau ne a wurin Allah. Abinda sahabbai suka gani mara kyau ne, mara kyau ne a wurin Allah. Saboda shi Abdullah bin Mas'ud ba magana yake akan duk musulmai ba, yana magana ne akan falalar sahabban manzon Allah, falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya kawo wannan. To idan ya kawo kalmar al-muslimun, kar ka ɗauka musulmai gaba ɗaya yake nufi, yana nufin sahabbai. Fama ra'ahu sahabatu hasanan fa huwa inda Allah hasan. Shine manufar Abdullah bin Mas'ud. Abinda sahabbai suka gani mai kyau ne, to mai kyau ne a wurin Allah. Saboda babu wani abin da zaka samu Allah Tabaraka wa ta'ala yayi watsi da shi game da halayen sahabban Annabi Muhammad. Inda Allah yayi watsi da halayen sahabban Annabi, da bai yarda da su ba. Ya kamata mu san da wannan. Tunda a cikin Alkur'ani Allah ya ce ya yarda da su, to kenan halayensu yardajje ne, yardaddu ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu ƙara gaba. Sai ya ce wal bid'atu ala wajhaini, kuma ita bid'a tana zuwa da fuska biyu. Bid'atun qabiha, akwai mummunar bid'a, wa bid'atun hasana, kuma akwai kyakkyawar bid'a. Wannan ma kar ka manta korafin masu bid'a ne, saboda su nuna cewar ai bid'ar ma ba duka ce mara kyau ba, akwai mai kyau. To wannan sai darasi na gaba za mu bayyana, saboda yana buƙatar magana mai tsawo. Yace qala al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri kaga dai tabi'i ne, nan ma yana daga cikin hujjar masu bid'a don su nuna maka cewar ai wata bid'ar babu laifi don an yi. Al-Hasan al-Basri ya ce al-qasas bid'atun, tatsuniya bid'a ce. Ka ringa tatsuniya a masallaci babu shi a zamanin manzon Allah. Sai amma duk da haka sai Al-Hasan al-Basri ya ce wa ni'matul bid'a, kuma ma dalla da ita wannan bid'a. Me yasa Al-Hasan al-Basri ya ce ma dalla da wannan bid'a? Kaga ya nuna bid'a tana da kyau. Gashi dai bid'a ce amma kuma babu laifi.
Me yasa ya ce babu laifi? Kan min akhin mustafadin, dan uwa nawa ne ya amfana da tatsuniya? Ai ka lura akwai lokacin da za a ya wuce wanda da tatsuniya ake tarbiyyar yara. Saboda haka da tatsuniya za a zaunar da yara a ringa gaya musu labarin karya, ko wannan labari shi zai zama jagoran yaro ya gyara halinsa. Wa da'awatun mustajaba, mutum nawa ne ta hanyar tatsuniya ya samu addu'ar da an karɓa. Wa su'alin mu'ta, ko ya yi roƙo sannan an bashi abin da yake nema. Wannan duk sai a darasi na gaba za mu sharha kai insha Allah. Yana ƙarƙashin maganar sa na cewar bid'a iri biyu ce, akwai mummuna akwai kyakkyawa. Wa an ba'dihim, ya ce to akwai wasu kuma daga cikin malamai daga cikin salaf har yanzu, duk wannan hujjoji ne da masu bid'a suke kafawa don su nuna cewar ita bid'a ba laifi ba ne. Annahu su'ila an du'a'i, an masa tambaya, an yi ma wani babban malami daga cikin magabata tambaya an du'a'i inda khatmil qur'an, yin addu'a a lokacin da aka sauke alqur'ani. Menene hukuncin addu'a a lokacin da aka sauke alqur'ani? Sai ce kama yaf'aluhu an-nasu yau, kamar yanda mutane suke yi a yau, wato a zamanin sa kenan, ba ma yau ba, kaga dai har yanzu ma ana yi. Qala, sai malamin ya ce bid'atun hasana, wannan kyakkyawan bid'a ce. Wannan shine ya kamata mu dan yi magana akan ta a yau insha Allah. Abu na farko wanda ya kamata mu sani game da addu'a ta saukan alqur'ani, me yasa malamin ya ce bid'a ce amma ya ce tana da kyau? Abin da yasa ya ce tana da kyau saboda akwai malaman da suke ganin babu laifi, amma bid'a ce. Haka da farko dai malamin ya ce bid'a ce, kuma wannan shine asali. Shin Annabi Muhammad, idan tunda shi ya zo wanda da alqur'ani daga wajen Allah, kuma Allah maɗaukaki ya masa umarni ya karantar da mu, ya mana bayanin alqur'ani, kaga kenan manzon Allah ya yi bayanin sa ya tafi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An taba samu da ya sauke alqur'ani ya yi addu'a? Wannan ita ce tambaya. Manzon Allah ya taba, Allah kadai sai yawan saukan da manzon Allah ya ma alqur'ani, tunda shi ya kawo alqur'ani, kaga duk inda ka kai ga karanta alqur'ani ba za ka kai manzon Allah ba. Amma shin annabi ya taba da ya gama karanta alqur'ani sai ya addu'a? Akwai hujja? Wannan yana buƙatar bayani kamar kashi uku. Na ɗaya, asali abin da ya kamata, wato shine sai muka yi watsi da shi. Akasarin mutane sun yi watsi da asalin sunnar Manzon Allah, sai ya zama to abin da muke yi abu ne wanda ba shi ma da alaka da manzon Allah. Menene ya tabbata ga Annabi Muhammad? Abin da ya inganta ga manzon Allah, wanda shine bayani na farko, wanda ya zo a Sahih Muslim, hadisin Huzaifa, kuma yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 873, yana Sahihu Jami' Sagir, hadisi na 8682, wanda abin da ya tabbata, wanda Huzaifa ya tabbatar ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah a cikin dare, da hadisin mun sha jinsa, da ya zo bi manzon Allah a sallah, kaga kenan Annabi ya san yana bin shi a sallah. A wannan sallah da Annabi yake yi, duk sa'ilin da ya ce fa kana idza marra bi ayati ta'awuzin ta'awwaza, in ji Huzaifa, duk sa'ilin da Annabi yake karanta alqur'ani, kaga yana sallah ne yana karanta alqur'ani, kuma a wannan sallar da ba a taba samun irin ta ba, saboda manzon Allah ya karanta Baqara, Ali Imran, Nisa'i, duka a sallar guda. Huzaifa ya ce duk ayar da ya ce kullama marra, duk sa'ilin da manzon Allah ya zo wucewa ayar da take buƙatar a nemi tsarin Allah, Annabi ba zai wuce ba, zai tsaya ya ta addu'a ya nemi tsarin Allah. Akwai riwaya da yake cewa fala yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa wa sa'ala. Duk sa'ilin da Annabi ya wuce wata aya da Allah yake magana akan rahama, ka san dai ayoyin rahama a cikin Alqur'ani suna da yawa. Duk sa'ilin da Allah yake magana akan wata rahama, idan Annabi ya iso, Huzaifa ya ce ba zai wuce ba, zai tsaya ya roƙi Allah, Zai roki Allah wannan rahama. Yana cewa wala yamurru bi ayati azabin, annabi ba zai wuce wata ayar azaba ba illa waqafa wa ta'awwaza, face manzon Allah ya tsaya ya nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma annabi ya san Huzaifa yana bin shi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake wannan addu'a, Huzaifa zaka ce amin yake cewa a abin da ya kamata Huzaifa shi ma yayi irin abin da annabi ya faɗa. Abin da annabi ya faɗa shi ma sai ya faɗa. Inda a ce Huzaifa ya ce amin, da ya faɗa da kansa. Huzaifa bai faɗa ba. Kuma kaga ya faɗi cewa ko da a sallah ne ake, in dai sallar ta nafila ce, shine abin da zaka gani a littafin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Al-Imam an-Nawawi yana sharhin kitabun abin da Muhazzab, wato littafin al-Majmu', ya kawo wannan bayanin, yana mujallal na shafi na 562. Zaka gani malamai suka ce an halatta maka abu biyu idan kana sallar nafila. Idan kana sallar nafila, duk sa'ilin da ka karanta aya, idan akwai rahama, ka tsaya kai ta roƙon Allah. Illa dai wannan ba a samu inda annabi ya daga hannu ba. Saboda haka addu'ar kawai za ka yi, ba sai ka daga hannu ba. Da dai a ce annabi ya daga hannuwa, Huzaifa zai faɗa. Kaga Huzaifa bai ce annabi ya daga hannu ba, domin za ka ga daga hannuwan za su yi yawa. Saboda ayoyin rahama a cikin Alƙur'ani, ka ƙirga ayoyin rahama da suke tsakanin Bakara zuwa suratul Ma'ida, ayoyin rahama guda nawa ne? Ayoyin azaba guda nawa ne? So idan annabi zai ta daga hannu yana saukewa, kaga aiki ne jazo. Saboda haka manzon Allah bai daga hannu ba. Saboda haka ita wannan addu'a ba za ka daga hannu ba. Duk sa'ilin da ka iso wata aya da Allah yake magana akan rahama, sai ka roki Allah wannan rahama. Idan azaba ce, ka nemi tsarin Allah game da wannan azaba kafin ka wuce. Sannan wannan anafila ne, bai shafi sallar farilla ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi limanci ga sahabbai shekara nawa, tunda Allah ya bashi manzanci har Allah ya karɓi ransa, manzon Allah yake limanci. Amma ba a taɓa samu annabi ya tsaya yana karatun alƙur'ani a sallar farilla ya yi addu'a ba, a taɓa samu ba. Amma wannan kaga a sallah ce ta nafila, annabi ya tsaya yayi addu'a. Shi ne sai malamai suka ce ba nan kadai ba, idan kana zaune kana tilawa, wannan ita ce sunnar Manzon Allah. To da idan kana tilawar alqur'ani sai kai so inda Allah yake magana akan azaba, sai ka tsaya, Allah ka tsare, Allah kai kaza, Allah kai kaza, sai ka ci gaba. Idan ka iso inda Allah yake magana akan rahama, sai ka tsaya, Allah ka bani wannan rahama, Allah kai ne kaza. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah, wanda ita ce ta inganta. Saboda haka inda ma kana neman wai annabi ya yi addu'a ya sauke alqur'ani, wannan babu shi. Shi annabi a lokacin da ya karanta aya, a lokacin yake roƙon Allah. Amma kai yanzu kana so sai ka sauke alqur'anin an gama, sannan sai a tara mutane a yanka musu kaji a ringa addu'a. Wannan ba haka manzon Allah ya ba. Idan annabi yana karantawa a lokacin yake yi, to babu shakka wannan ma ba laifi ba ne, saboda ai zaka samu akwai tsarin da malamai suka yi. Idan yaro ya karanta zuwa sabbi, to zakara ne. Idan kuma ya sauke, rago ne. Idan kuma bai yanka ba, zai haukace. Kuma duk ni ban ga laifin ba, saboda malami ya koyar da ɗanka amma baka san ka ba shi hakinsa ba. To shine sai ce in baka yanka rago ba, ɗanka zai haukace. To ai ya za a yi mutum ya karanta maganar Allah kuma ya haukace? Kuma mutanen sun yarda, ai yaro ya sauka amma ba a mai yanka ba zai haukace. Ba haukacewa zai ba, hakkin malami ne ba bayar ba. Amma magana ta iblis, maganar shaitan shi ne wanda za a yi a haukace. Amma maganar Allah, mutumin da ya haddace ta yi tsira yake. Babu dalilin da zai sa a yi wani yanka ko a yi wata addu'a a tsantsar sunnar Manzon Allah, babu shi. Inda a ce annabi ya ce duk wanda ya sauke sai ya yanka rago, to kaga addini ya zama na mawadata banda talakawa.
Annabi ba zai taɓa yin wannan ba. Ya kamata mu gane. So akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, a sauke alƙur'ani a sallah, a yi addu'a. Kenan idan mutum kamar watan Ramadan ya zo, sai ya zama ana son mutum ya sauke alƙur'ani gaba ɗayansa a sallah. To shi ma wannan bai da asali daga manzon Allah. Eh, amma yana da ɗan dama dama, saboda haka yasa kaga Saudiya suna yi da watan Ramadan za a yi ƙoƙari a sauke alƙur'ani, wanda asali zaka gani a mazhaba ta al-Imam Ahmad, nan ma babu ittifaki. Ya kamata mu sani, nan ma malaman sunna ba su yi ittifaki a kai ba. Amma in ka dubi al-Mughni a mujallar na farko shafin 803, yayi babi akan khatmul Qur'ani fi salati, a sauke alqur'ani ana sallah. To sai ya kawo hujja, ya kawo dalilai waɗanda suke nuna masabata al-Imam Ahmad ta amince da haka. Akwai daga cikin almajiran al-Imam Ahmad, akwai malamin da ake kiransa Al-Fadl bin Ziyad al-Baghdadi. Al-Fadl bin Ziyad al-Baghdadi wani babban mutum ne min al-mutaqaddimin, kuma yana daga cikin manyan almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal. Limami ne shi, al-Imam Ahmad baya limanci, wannan shine limamin su. To shine yake ba da labari, kuma al-Imam Ahmad yana daraja shi ƙwarai saboda girmansa, saboda iliminsa, kana yusalli bihi. Yace sa'altu Aba Abdullah, na tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, nace masa aktimul Qur'an, na yi ƙoƙari na gama na hada al-Qur'ani, wato ya sauke kenan, aj'aluhu fil witri aw fit tarawih, me shawararka in ƙarasa saukan nawa ina witiri shi yafi dacewa, ko in sa saukan nawa a sallar tarawih? Kuma dama limami ne, shine limamin su al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kana sai al-Imam Ahmad ya ce ij'alhu fi tarawih, ka saka saukar ka din a sallar tarawih, hatta yakuna lana du'a'un baina isnayn, har ya kasance wato idan ka sa sallar saukarka a sallar tarawihi, kaga kenan mu ma za mu shiga cikin wannan addu'a da kuma alherin da za a samu. Sai ce kaifa asna'u, to yaya zan yi kenan, ya ya kamata in sauke din? Ashe kaga bai da asali daga manzon Allah, shi yasa shi kansa liman yake tambayar malamin, to ya kamata in yi? Sai ce fa idza faragta min alquran, idan muna sallar tarawihi, idan ka gama min akhiril qur'an, idan ka gama saukewa ka zo ƙarshen alqur'ani, farfa yadayka, sai ka daga hannuwanka, qabla an tarka, kafin kai ruku, in ji al-Imam Ahmad. Saboda haka zaka ga wasu limaman a Saudiya suna yin wannan alqunut din kafin ruku'u ne. Al-Imam Ahmad ya ce kafin kai ruku'u sai ka daga hannuwanka, wad'u bina, kai ta mana addu'a, wa nahnu fi salati, mu ma muna cikin sallar muna bayan ka. Yace mar wa aqilil qiyam, ka daɗe a tsayuwarka. Qultu, sai nace bima ad'u, to addu'ar da zan yi me ya kamata in roka? Kana sai ya ce bima shi ta, duk abin da ka ga dama ka roka, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kana sai ya ce fa fa'altu bima amarani. Shi almajiri, shi limami, shi yake ba da labari, ya ce sai na aikata abin da al-Imam Ahmad ya umurce ni, wa huwa khalfi, yana bayana, yad'u qa'iman, shi ma yana addu'ar kuma yana tsaye, wa yarfa'u yadayhi, yana daga hannuwan nasa shi ma. To sannan akwai dan baffan al-Imam Ahmad bin Hanbal wanda ake kiransa shi ma Hanbal, Hanbal bin Ishaq bin Hanbal, dan baffan al-Imam Ahmad kuma almajirinsa, shi ma ya ba da labarin al-Imam Ahmad, ya ce sami'tu Ahmad yaqul, na ji al-Imam Ahmad yana cewa fi khatmil Qur'an, game da sauke alqur'ani a sallar tarawih. Al-Imam Ahmad ya ce idza faragta, in ka gama karanta qul a'udhu bi rabbin nas, kaga kenan an sauke. In ka gama karantawa, Farfa yadayka, sai ka daga hannuwanka, fi du'a'i, kayi addu'a, qabla ruku'i, kafin kayi ruku'u. Qultu, sai nace, ila ayyi shay'in tazhabu fi hadha? Kaga shi wancan limamin bai tambayi al-Imam Ahmad hujja ba, shi wancan babban almajirin nasa bai tambaye shi hujja ba, illa da ya masa tambayoyi. Al-Imam Ahmad ya ce kai kaza, ka bar kaza. To amma dan babban sa Hanbal bin Ishaq bin Hanbal, lokacin da al-Imam Ahmad ya faɗi wannan, sai ya ce to baba, ina hujja? Kuma gaskiya ne, ya tambaye shi ina hujja. Sai al-Imam Ahmad ya ce ra'aytu ahla Makka yaf'aluna, to ni ma na je Makka na ga suna yi. Wa kana Sufyan bin Uyaynata yaf'alu. Sufyan bin Uyaynata wani babban malami, na ga yana yi ma'ahum, shi ma kuma na gan shi muna tare da shi a Makka suna irin wannan, kuma na ga an yi. Kaga ashe sallar tarawih da ake sauke Qur'anin nan ya daɗe, tun zamanin tabi'ai suke yin wannan. Al-Imam Ahmad ya ce na je Makka na gani. Al-Abbas bin Abdul Azim ya ƙarfafa da cewar wa kadhalika adrakna an-nas bil Basra, ba ma Makka ba, haka nan birnin Basra mun tarar da mutane suna yi. Wa yarwi ahlul Madina fi hadha shay'an, haka nan mutanen Madina su ma suna yi. To daga cikin hujjar da aka samu, zukira an Usman Ibn Affan, an ce wannan yana da asali daga Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. To ashe kaga akwai asali, akwai asali, duk da cewar asalin bashi da ƙarfi, amma idan ya tabbata Sayyidina Usman yayi, ai annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Wannan yasa al-Imam Ahmad ya ce ayi, saboda me? Saboda yana da asali daga manyan malamai da kuma salaf, musamman Sayyidina Usman. Zaka gani a littafin At-Tibyan na Imam An-Nawawi wanda ya rubuta akan Al-Qur'ani, yana shafin 125. Haka nan littafin al-Imam Suyuti, Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an, yana juz'i na farko, shafi na 106. Sannan akwai abu na biyu wanda suke yi, wanda ya rubuta bayanin Ibn Taymiyyah a zamanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, da yake ya halatta wato a ringa sauke Alqur'ani a sallar tarawih, ya nuna cewar babu laifi, kuma saboda abin yana da asali daga salaf. To abin da suke yi, saboda idan mutum yana, kamar misali mutumin da zai yi limanci a sallar tarawih, da ɗauko Alkur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe, za a samu yana kuskure, za a samu ya tsallake wata aya ko ya bar wata kalma. Wannan za ka ga bayanin a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 21, shafin 410. An tambayi al-Imam Ahmad fi al-Imam fi shahr Ramadan ya da'u al-ayat min as-sura. Duk inda mutum ya kai ga hadda, ba abin mamaki ba ne a samu yayi kuskure a lokacin da yake limancin sallar tarawih idan zai sauke Alqur'ani. Shine aka tambayi ibn al-Imam Ahmad bin Hanbal, limamin da aka samu da irin wannan kuskure yaya za a yi? Shine sai ya ce tura liman khalfahu an yaqra'aha? Qala na'am, yanbaghi lahu an yaf'ala, qad kanu bi Makkah. Tunda al-Imam Ahmad ya ce ya ga mutanen Makka suna yi, sai ya ce akwai wani abin da ya gani kuma a Makka din suna aikatawa. Yukiluna rajulan, idan za a yi sallar tarawih sai a samu wani mutum, shi wannan mutumin mahaddacin Alqur'ani ne. Abinda zai yi, yaktubu ma tarka al-imam min al-huruf wa ghayriha. Duk inda liman yayi kuskure, kar a tada shi, sai a rubuta gurin. A suratul Baqara aya ta kaza ya ce kaza, ko ya tsallake wannan gurin, zai rubuta. A suratu Ali Imran kaza, a suratul Nisa'i kaza, a sur har dai a gangaro. To ba za a kawo wannan warkar ba sai lokacin da za a rufe Alqur'ani, wato lokacin da za a sauke. Al-Imam Ahmad ya ce fa idza kana lailatul khatma, ranar da za a sauke Alqur'ani din a tarawihi, a adahu, sai a ba liman kurakuransa. Saboda haka sai ya karanta waɗannan kalmomi da ya tsallake da ayoyi ba tare da kuma ya koma ga surorin ba. Zai karanta su ne kamar yadda ake karanta kalmomi haka, zai karanta su a warkar gaba ɗaya. Kaga idan ya karanta su, Ya tabbata dai an cika alqur'ani din, an sauke alqur'ani. Saboda idan bai karanta ba, wannan saukan nashi akwai gibi, dan akwai ayar da ya tsallake kalma ko ya canza wasali, wanda yana faruwa, dan adam baya rasa kuskure. Saboda haka al-Imam Ahmad ya ce, qala ashabu ka abi Muhammad ya ce wa inna mastahabba zalika, shine sai Ibn Taymiyyah ya ce abin da yasa al-Imam Ahmad ya so ayi haka din, abin da yasa al-Imam Ahmad ya so ayi haka, saboda yakmulu sawab, saboda ladar ta cika. Idan dai ana cewa an sauke alqur'ani, to ya kamata saukar da aka yi babu kuskure, ba tsallake. Kaga ko idan an rubuta kalmomin da aka tsallake, to lokacin sai liman ya karanta su. Faqad ja'ala ahlu Makkah wa Ahmad wa ashabu. Saboda ka mutanen Makka, al-Imam Ahmad da almajiransa gaba ɗaya sun yarda ai haka, sun yarda ai haka, i'adatan masjid min al-ayat wahdahu. Kuma idan an taho, ayoyin kadai za a karanta, waɗannan kalmomi da aka tsallake su za a karanta a jere. Kaga kenan ba ta wa in kana kan akhalla bit tartibi huna, tunda za a ɗauko wata aya a sama, a ɗauko ta ƙasa, ba tare da an karanta ayoyin a jere da suka zo a surorin ba. Kaga wannan tsarin ba a ɗauko shi ba. Yace fa innahu lam yaqra tamama sura, ayar kadai mutum zai karanta, ba sura gaba ɗayan ta ba. To shine sai Ibnu Taymiyya ya ce to wannan din ma yana da asali. Da waye? Yace an samu asali an Aliyin radiyallahu anhu, zamanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana halifanci, lokacin Sayyidina Ali yana shugaba, idan yana ba da sallah, idan Sayyidina Ali ya tsallake aya ko yayi kuskure ko wata kalma, annahu yana cewa nasiya ayatan min sura, Sayyidina Ali idan ya manta wata aya a sura, summa fi asna'il qira'ati qara'aha, yana cikin karatun, Ali, Sayyidina Ali sai ya ɗauko waccan din, sai ya zo ya gyara, sannan ya ci gaba da inda yake tsaye, inda yake kai. Kaga kenan idan Sayyidina Ali ya manta wata aya, idan ya tuna ta sai ya karanta ta, ya ci gaba da karatunsa ba tare da ya koma baya ya ɗauko karatun ba. Ya ce wa ada ila mawdihi wa lam yashkur ahadun annahu nasiya illa man kana hafizan. A masallacin babu wanda zai gane Sayyidina Ali yayi mantuwa sai mahaddacin alqur'ani, sai wanda ke da haddan alqur'ani, shine wanda in yaji an saka wata aya a wata sura ya gane wannan ayar ba mahallin ta ba ne, saboda haka zai gane cewa Sayyidina Ali kuskure ne. To nan shine Ibn Taymiyya yake cewa kaga al'amari na sallar tarawihi, a ce an sauke alqur'ani, qira'atul qur'ani fi tarawihi, ya ce fa mustahabbun bi ittifaqi a'immatil muslimin. Wannan mustahabi ne, duk musulmai, duk malamai na musulmai sun yarda, manyan masana sun yarda cewa mustahabi ne idan an zo sallar tarawihi ai ƙoƙari a sauke alqur'ani daga farkon azumi kenan har zuwa ƙarshen sa. Bal min ajli maqsudi tarawih, ya ce wannan shine ma makasudin sallar tarawih. Idan dai har ba za a sauke alqur'ani ba, to makasudin tarawih ya samu na ƙasa. Me makasudin tarawihi? Yace qira'atul qur'ani fiha. Ai makasudin sallar tarawihi shine a karanta alqur'ani a cikin tarawihi, liyasma'a almuslimina kalam Allah, liyasma'a almuslimuna kalam Allah, saboda musulmai su ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda me? Saboda wata Ramadan fihi nazala alquran, a watan Ramadan ne Allah ya saukar da alqur'ani. Sannan an samu hadisin manzon Allah, kana Jibril yudarisu nabiy sallallahu alaihi wasallam alquran. Idan watan Ramadan ya tsaya, mala'ika Jibril na zuwa ga annabi suna bitar alqur'ani. To kaga wannan ya nuna cewa karanta alqur'ani yana daga cikin mafi ibada, mafi darajar ibada a watan Ramadan. Saboda haka yasa duk malaman sunna sun yarda babu laifi mutum ya karanta alqur'ani, ya sauke alqur'ani a watan Ramadan a cikin sallar tarawih. So kaga mun samu guda ɗaya. Wannan ya samu dalilai daga salaf. Allah ya samu gani. Ya samu dalilai daga salaf, abu ne mai kyau. Wannan shine nau'i na farko na sauka mai asali.
Addu'ar saukar Alqur'ani mai asali. Saboda haka idan aka gama saukan sai a karanta addu'a. Kuma kaga duk bayanin al-Imam Ahmad yana gaya wa almajirinsa, ka daɗe kana karatun, ka daga hannuwanka, muna bayan ka, muna amin, ka sa mu cikin addu'a. Yana cewa me zan roka? Yace duk abin da kaga dama, in ji al-Imam Ahmad. So ashe kenan bayan an sauke Alqur'ani a sallar tarawihi ayi addu'a yana da asali daga salaf, amma duk da haka babu ittifaki. Kuma da shi al-Imam Ibn Taymiyyah yake cewa sauke Alqur'ani a tarawihi wannan duk malamai sun yarda, bayan an gama saukan ayi addu'an fa, wanda shine bayanin mu na gaba. So nau'i na biyu shine kai ne ka buɗe Alqur'ani kana karatunsa, da ka sauke sai kai addu'a. Kaga wannan ba a sallah ba ne ko? Wancan a sallah yana da asali, wannan kuma fa akwai hadisai da aka samu masu dimbin yawa. Bari mu karanta wasu. Akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li sahibil qur'ani samma kulli khatma da'watun mustajaba. Don mutumin da ya sauke Alqur'ani, duk sa'ilin da kai sauka ka samu damar addu'a, kuma addu'an Allah zai karɓa. Amma wannan hadisin yana tarjama ta Abdullah bin Ahmad al-Marwazi, wanda al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin littafin sa Tarihu Baghdad, yana Shu'abul Iman, ma hadisin shi ma mawdu'un ne, wato ana cewa hadisin ƙarya ne. Wannan hadisin ba a danganta shi daga manzon Allah. Ya zo hadisin Anas ya zo da lafazi kashi biyu. Akwai lafazin da ya zo inda kulli khatmatin da'awatun mustajaba, duk sa'ilin da ka sauke ka yi addu'a Allah zai karɓa. Wannan ma bata inganta ba. Yana Da'iful Jami' hadisi na 3823. Lafazi na biyu, ma'a kulli khatmatin da'watun mustajaba. Wancan aka ce inda kulli khatma da'watun mustajaba, wannan kuma ma'a kulli khatma da'watun mustajaba, shi ma bai inganta ba. Yana Da'iful Jami' hadisi na 5267. Wannan hadisin Anas bin Malik. To kaga kenan an samu hadisi daga manzon Allah cewa idan ka sauke kai addu'a kuma Allah zai karɓa, amma hadisan masana hadisi suna cewa raunin sa ya kai a ce ƙarya aka yi wa manzon Allah saboda tsananin raunin. To na biyu, Abdullah bin Abbas ya rawaito hadisi, annabi ya ce man qara'a hina khatma, lokacin da mutum ya karanta Alkur'ani har ya kai ga sauka, kanat lahu da'watun mustajaba, Allah ya bashi damar yayi addu'a, Allah zai karɓa. Ita wannan addu'ar mu'ajjala aw mu'akhkhara, in ka yi addu'a Allah zai gaggauta maka ko kuma ya jinkirta maka shi zuwa lahira. Shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Na uku, Jabir ya rawaito annabi yana cewa inna liqari'il qur'ani da'watun mustajaba, wanda ya karanta Alqur'ani ya samu damar addu'a kuma Allah zai karɓa. Fa in sha'a sahibuha ta'ajjalaha fi dunya. Saboda ka in ka gama saukan Alqur'ani sai ka ce Allah ka ban kuɗi idan daga duniya kake son abin, ko Allah ka bani abin hawa, ko Allah ka bani gida, ko wani abu. In ka ga dama ka gaggauta buƙatar ka ta duniya. Wa in sha'a akharaha ila al-akhirah, in ka ga dama ka jinkirta buƙatar ka zuwa lahira, ya ce Allah ka bani aljanna. Wato duk addu'an da kai, ko kai ta duniya ko lahira. Hadisin Jabir shi ma bai inganta ba. Akwai riwaya da ta zo man qara'a alqur'ana, wanda ya karanta Alqur'ani, kaga ba hadda kadai ba, ka zauna ka buɗe Alqur'ani daga farko zuwa ƙarshe ka sauƙi, shine man qara'a alqur'an. Sannan akwai riwaya ta biyu da ya zo da cewa man jama'a alqur'an, wanda ya hada haddar Alqur'ani. Duka riwaya biyu babu wanda ta inganta daga manzon Allah. Hadisin yana Da'iful Jami, hadisi na 1920. Sannan mutum na huɗu, Abdullah bin Mas'ud ya ce man khatama alquran falahu da'watun mustajaba, wanda ya cika Alqur'ani, ya karanta Alqur'ani, ya samu damar yin addu'a, Allah zai karɓa. Abdullah bin Mas'ud ya faɗi wannan. Saboda haka akwai riwaya da ta zo ma idan khatama jama'a lahu Sai ya tattaro iyalansa duk sa'ilin da ya sauke. Abdullah bin Mas'ud idan ya sauke sai ya tara iyalansa, summa da sai ya ta addu'a wa amanu ala du'a'i, su kuma suna cewa amin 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 mutanen gida. Amma wannan hadisin ba gaskiya akai, labarin Abdullah bin Mas'ud bai inganta ba. Na biyar, hadisin al-Irbad bin Sariya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla salatan fariida, wanda ya sallar farilla, falahu da'watun mustajaba. Idan ka gama sallar farilla, kafin ayi sallama in kai addu'a Allah zai karɓa. Wa man khatama al-Qur'an, idan mutum ya sauke al-Qur'ani, falahu da'watun mustajaba, shi ma ina da damar yayi addu'a Allah zai karɓa. Hadisin al-Irbad bin Sariya shi ma bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 314. Mutum na shida shine Muharib bin Disarin, ya ce man qara'a al-Qur'ana an dhahri qalbihi, wanda ya karanta al-Qur'ani da ka, kaga kenan hadda tsantsa, ba wai ya karanta yana kallon al-Qur'ani ba. Idan mutum ya hadda al-Qur'ani, ya karanta al-Qur'ani ta hadda, kanat lahu da'watun fid dunya aw fil akhirah, Allah ya maka kyautar wata addu'a ɗaya, ko dai a duniya zai biya maka ko kuma a lahira. Shi ma isnadul hadisi da'ifun, bai inganta ba. Mutum na bakwai, al-Hakam ya ce Mujahid, al-Imam Mujahid tabi'i ne, da Atbatu bin Abi Lubaba wa nasun, da wasu mutane daga cikin malaman tabi'ai, ya ariduna al-masahib, suna karanta alqur'ani. Idan sun gama, falamma kana yawmul ladzi aradu an yahtim, ranar da suke so su hada karatun nasu gaba ɗaya, arsalu ilayya, Alhakam ya ce sai su aika min su ce ka zo, wa ila Salama bin Kuhail, su aika ma Salama bin Kuhail. Fa qalu, sai su ce inna kunna na'ribu masahib, muna bitar karatun alqur'ani, fa aradna an nahtima al-yawm, a yau muke so za mu hada saukar mu, fa ahbabna an tashhaduna, saboda kai sa muka ce ku zo dan ku halarci wannan rana da za mu rufe alqur'ani. Innahu kana yuqalu, ana cewa idza kutima alquran nazalatir rahmatu inda khatimatihi, idan an gama sauke alqur'ani to rahmar Allah tana saukowa daidai ƙarshen, aw hadaratir rahmatu inda khatimatihi. Wannan yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, wanda shi ma bai inganta ba. Zaka gani a mujallal na 7 shafin 169. Mutum na takwas, Abu Umama al-Bahili, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khatama ahadukum, idan mutum ya gama sauke alqur'ani sai ya ce Allahumma anis wahshati fi qabri, ya Allah ka bani nutsuwa game da tashin hankali a kwanciyar kabari. Kai wannan addu'a. Wannan ma hadisin na Abu Umama al-Bahili bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa, hadisin 2548 da kuma da'iful jami' hadisin 468. Mutum na tara, Zirr bin Hubaysh, ya ce qara'atu al-Qur'ana min awwalihi ila akhirih, na karanta alqur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe, fi jami'il Kufa, a masallacin Kufa zamanin Sayyidina Ali, a gaban Sayyiduna Ali amirul mu'minin, Allah ya kara masa yarda. Falamma balagtul hawamim, lokacin da na iso hamim hamim, sai Sayyidina Ali ya ce qad balagta ara'is alqur'ani, to yanzu ka iso ga angon alqur'ani, saboda kafin da za a yi an kusa sauka. Yace da na iso rasul 20 a suratul Shura aya ta 22, والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. Baka sai na sai fashe da kuka hattar tafa'a nahi, ya ce nahi har sai da wato numfashin Sayyidina Ali ya zama to ya daga yana haki saboda kuka da Sayyidina Ali. Summa rafa'a yadahu ila sama, sai daga hannuwansa sama ya ce ya Zirru amin ala du'a'i, kace amin in na yi addu'a. Allahumma inni as'aluka إخبات المخبتين وإخلاص الموقنين ومرافقة الأبرار واستحقاق حقائق الإيمان والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم ووجوب رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة والنجاة من النار. سيدنا علي كي الدعاء شكما زر بن حبيش yana cewa amin. Sai ce to ya kai Zirru, idza khatamta, in ka sauke, inji Sayyidina Ali, kaga shi yake karantar da shi, ya ce duk sa'ilin da ka sauke, fad'u bi hazihi da'awati, kai waɗannan addu'o'i, fa inna habibi rasulullah, fa inna habibi rasulullah, manzon Allah masoyina, amarani, shi ya umarce ni, an ad'u, riƙa yin addu'a, bihinna inda khatmil qur'an, duk sa'ilin da na sauke in yi wannan addu'a. Saboda haka in ka dubi ƙarshen alqur'ani zaka ga akwai wasu addu'o'i da kamfanoni suke rubutawa su makara, zaka ga akwai waɗannan kalmomi na Sayyidina Ali a ciki. To wannan addu'ar ma da Zirru bin Hubaishin ya ba mu labari, ya ɗauki karatun alqur'ani a wajen Sayyidina Ali ya koyar da shi. In ka dubi Mizanul I'tidal, Mizanul I'tidal a mujallar na shafi na 74, malami ya ce hadisun munkar, wannan labarin ƙarya ne, bai inganta daga Sayyidina Ali ba. Mutum na 10, Abu Huraira, ya ce kana Rasulullah idza khatama alquran, manzon Allah idan ya sauke alqur'ani da alqa'ima sai ya miƙe tsaye yayi addu'a. Wannan yana littafin Ibn Marduwai, kuma bai inganta ba. Mutum da 11, Jabir al-Ju'fi, ya ba da labarin jikan annabi da ake kiransa Ali bin Husayn Zainul Abidin, Allah ya kara masa yarda, ya jingina hadisi ga manzon Allah yana cewa annabi ya karantar da su ga abin da za a yi, wanda hadisin yana da tsawon gaske. Daga ciki akwai karanta aya ta 2 ta suratul Kahfi da aya ta 5 da suratul Namli, aya ta 59, da salati Allahumma salli ala jami'il mala'ika wal mursalin warham ibadakal mu'minin min ahli samawati wal ardi wahtim lana bi khairin waftah lana bi abwabi barakatika wa barik lana fil qur'an al azim. Wannan addu'an tana da tsawo, zaka ganta a littafin al-Imam al-Ghazali, Ihya'u Ulumuddin, kuma wannan labarin ma bai inganta ba. To a taƙaice za ka samu hadisai da ake ta danganta su ga manzon Allah, amma masana hadisi sun ce duka babu wanda ya inganta. Cewar annabi ya ce ga addu'ar da za ka yi in ka sauke, kai umarni ma kansa annabi ya ce in ka sauke ka yi addu'a, babu wannan. Inda ma duk ka ga hadisin bai inganta daga manzon Allah. To amma akwai abu ɗaya da ya inganta. Menene wannan? Shine labarin Anas bin Malik. Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik almajiransa sun ba da labari. Kamar misali akwai Sabitul Bunani, almajirin Anas bin Malik ne, akwai al-Imam Qatada, akwai Ibn Atiyya. Almajiran Anas da yawa sun ba da labari akan cewar inna Anas ibn Malik, shi Anas, kana idza khatama al-Qur'an, duk sa'ilin da Anas ya sauke al-Qur'ani, jama'a ahlahu wa waladahu, sai tare iyalansa da yaransa, fada'a lahum, sai ya musu addu'a. Wannan yana sunan Darimi, kuma wannan isnadin hadisin babu shakka ya inganta. Anas yana yi. Mun karanta a baya Abdullah bin Mas'ud an ce shi ma yana yi, amma labarin Abdullah bin Mas'ud bai inganta ba. Wanda ya tabbata shine na Anas bin Malik. To tunda Anas bin Malik yana yin haka, shi yasa kaga malamai ba su damu da hanawa ba. Sai a ce don ka gama karanta alkur'ani ka yi addu'a, babu laifi, sahabi ya yi, amma kar ka jingina ga manzon Allah. Me ya sunnar annabi Muhammad? Mun yi watsi da ita tun dadewa. Sunnar Manzon Allah, kana karanta alkur'ani kai addu'a. Da zaran ka iso inda ake magana rahama, ka bar karatun kai ta roƙon Allah. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Idan ka iso inda ake magana akan azaba, ka tsaida da karatun kai nemi tsarin Allah. Wannan ita ce sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a ce bayan an gama yaro ya sauke za a haɗu a yi karatu a yi addu'a, babu shakka malamai da yawa ma suna ki. Daga cikinsu akwai Ibn al-Hajj mai littafin al-Madkhal.
Ya rasu a hijira ta 737, da shekara 708 da suka wuce. In ka dubi al-Madkhal, mujallar na farko, shafin 446, yana cewa ma ya hasulu lailatul khatmi min al-bid'a, duk sa'ilin da aka ce za a yi wani taro na sauka, ya ce to sai an aikata bid'o'i. Wa minha, daga cikin waɗannan bid'o'in akalla akwai al-ikhtilaf, maza da mata su haɗu a wuri guda. Yace wannan kadai shi ke gwada maka cewa wannan abin ba shi da asali daga manzon Allah, saboda annabi baya tukka da warwara. Kuma abin da ke faruwa kenan, zaka samu mata da maza sun haɗu, yaro yayi karatu ana masa kari, mata su zo ana manna mar kuɗi ana tattarawa. To shi wannan a ina za mu tsince shi a sunnar Manzon Allah? Ta ina za mu gan shi? Shine sai a littafin nasa al-Madkhal, Ibn al-Hajji ya ce ashe ba an samu labarin Anas bin Malik ba, yana kitabun Musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq, yana kitabun tafsir, anna Anas ibn Malik, Anas kana idza arada an yaktuma jama'a lahu. Anas bin Malik babu shakka sahabi ne, idan ya sauka sai ya tara iyalansa da yaransa ya musu addu'a. Shine sai Ibn Haji ya ce to kaji abin da Anas ya yi. Ai Anas malami ne, akwai malamin da ya kai Anas wanda ya zauna da manzon Allah shekara 10 a gida ɗaya? Shin Anas bai karantar ba? Ya karantar. Shin ka taba jin Anas ya tara matan gari? Ai iyalansa yake tarawa. To idan ma za ka yi koyi da Anas, bai kamata ka yi? Ka tara iyalanka ka musu addu'a, amma ba ka tara matan gari a wuri guda sannan a ce ana koyi da Anas bin Malik ba. Ya ce inna ma jama'a ahlahu fahas. Wannan zaka gani a littafin, kuma akwai shi a littafin al-Hawadis wal Bid'a na Sheikhul Malikiya, malamin da ake kiransa Abubakar Muhammad bin Walid at-Turtushi. Al-Imam at-Turtushi ya rasu a hijira ta 520, shekararsa 925 rabonsa da duniya. Allah ya mishi rahama. Babban malami ne a masabar Malikiya. Yace su ila Malikun, an tambayi al-Imam Malik an alladhi yaqra'u al-Qur'an, mutum ne ya karanta al-Qur'ani, fa yahtimahu, ya sauke, thumma yadu, yayi addu'a. Ya karanta al-Qur'ani ya sauke, sai yayi addu'a, yayi addu'a iyaka, ba ce ya tara wani ba. Bari ka ji abin da Imam Malik ya ce, ma sami'tu annahu yad'u inda al-khatmi. Al-Imam Malik ya ce ni ban taba ji an ce idan mutum ya sauke yayi addu'a ba, ban taba ji ba. Ai karatun Alqur'ani ibada ne, da ka gama karanta suratul Nasi sai a koma ina? Sai a koma Fatiha a kamo karatu. Ibada ce, ba wai idan ka sauke to ka yi ma Allah wani babban aiki bari ka roke shi wata buƙata, kana ma kanka ne. Saboda haka lokacin buƙata shine lokacin da Allah ya ambaci wata ni'ima a cikin Alqur'ani. Allah ya sa mu gani. Amma don ka gama karanta Alqur'ani ka yi addu'a, al-Imam Malik ya ce ni ban taba ji ba. Kaga idan ya ce ni ban taba ji ba, ai bai ce ƙarya ne ba ko? Ya baka assignment, ya baka ƙalubale, je kaka nemo hujja idan akwai inda za a samu. Wa ma huwa min amalin nasi, sai al-Imam Malik ya ce to kuma ma bayan ni ban taba ji ba, wannan ba aikin mutanen ƙwarai ba ne. Kaga kenan sahabban manzon Allah ba su taba yi ba. Inda ma suna yi da an samu hujja, ba su yi ba. Waye wanda aka samu yayi? Anas bin Malik, kuma iyakar iyalan gidansa. Anas bin Malik babban malami ne. Ai ya kamata a ce Anas zai fito a masallaci ya ce kai, duk sa'ilin da kuka yi sauka ku tara mana matan gari da yara a zo mu yi musu addu'a. Bai yi haka ba, iyalan gidansa ya tara ya musu addu'a. Me yasa? Saboda gudun watsuwar bid'a, dan abin da baka yi ba sai a ce maka yi. Allah ya samu gani. To shine sai al-Imam Malik ya ce la ba'sa an yajtami al-qawm fi al-qira'a inda man yuqri'uhum. Ba laifi ba ne a ce yara sun haɗu gaban malami yana karantar da su, aw yaftahu kullu wahidin minhum fi ma yaqra. Yukrahu ad-du'a ba'da faragihim. Sai ce to duk sa'ilin da aka ce wai an sauka su haɗu su yi addu'a, Al-Imam Malik ya ce ni wannan abu ne na makaruhi ne. Zaka gani a littafin Al-Mudawwana ta al-Imam Malik ya ce laysa khatmul Qur'an fi Ramadan bi sunnatil qiyami. Shi al-Imam Malik ba shi ma da fahimta irin ta al-Imam Ahmad, saboda al-Imam Malik yana da zafi. Al-Imam Malik ya ce ba sharadi ba ne a sauke Qur'ani a sallar tarawih. Yace ba sharadi ba ne, saboda haka ba lalle ba ne mutum sai yayi haka. Yace ba sunna bace ta qiyamul layl. In ka dubi bayanin Ibn Rushdi al-Maliki mai littafin Al-Bayan wa Tahsil, shekararsa 925 rabonsa da duniya, yana mujallar na farko shafin 362, ya ce addu'a ku hasanun. Ya kamata ka sani duk wannan bayani da malamai suke ba wai suna nuna addu'a ba ta da kyau ba ne. Addu'a tana da kyau, addu'a tana da kyau, lakinnahu kuriha ibtida'ul qiyam lahu inda tamamil qur'an. Addu'a tana da kyau, amma in ka ce ba za ka yi addu'a ba sai ka sauke, to a nan sai a tambaye ka daga ina ka samu. Wanda ya zo da alqur'ani yana haka, sai aka ce baya yi. Duk hadisin da aka ruwaito daga manzon Allah bai inganta ba. Qiyamur rajuli ma ashabi lidhalika inda israfihim min salatihim wa ijtima'ihim lidhalika inda khatimati alquran, ka nahwi ma yaf'alu ba'd al-a'imma indana min al-khutbah ala an-nas inda al-khatama fi Ramadan. Yana cewa misali akwai mutanen da idan aka yi aka sauke alqur'ani har huɗu ba suke yi. Sai ce wa du'a fiha, ayi addu'a, wa ta'minun nasi ala du'a'ihi, mutum yana cewa amin, wa hiya kulluha bid'un muhdathatun lam yakun alaiha salaf. Waɗannan duk bidiyoyi ne wannan salafu su tabbata akai ba. To sai abu na uku wato shine ba laifi ba ne saboda mutane sun yi a cikin watan Ramadan, kamar yadda muka faɗa, saboda hujjoji da muka karanta a baya, wanda yana daga cikin abin da Ibn Usaymin ya ƙarfafa masa a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujallal na 16, shafin 175. Wa ala hada yanbaghi an yushajja'a al-jami' ala khatm al-Qur'an al-Karim fi Ramadan. Ibn al-Uthaymin ya ce ya kamata a riƙa zaburar da mutane idan watan Ramadan ya tsaya su riƙa ƙoƙari suna sauke alqur'ani a tarawih. Shi yasa kaga malamai suna cewa in ma liman bai haddace ba, ya ɗauki alqur'anin yana karantawa ba laifi ba ne. Wannan abu ne wanda ake so. Abu na huɗu, idan muka yi magana akan addu'ar sauka, to ina ga walimar sauka din ita kuma? Addu'ar ma ta sauka kaga matsayin ta bare walima. Ba shi yasa in ka ɗauki fatawar lajina, mujallal nabi shafi na 488, malamai suka ce ammal walimatu awil ihtifalu, mutane su haɗu a yi walima bi munasabati khatmil qur'an, saboda an sauke alqur'ani, falam yu'raf anhu sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samun hakan daga manzon Allah ba, wala an ahadin min al-khulafa'ir rashidin, ba a taɓa samun hakan daga wani daga halifofi shiryayyu ba, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Walau fa'alu, da sun taɓa yi, lanuqila ilaina, da an kawo labarin gare mu, kasa'irin ahkamin shari'a, kamar yadda aka karantar da mu alwalar annabi, sallar annabi, azumin annabi, zakar. To inda a ce an taɓa yin haka, babu shakka da an ba mu labari. Sai malaman suka kawo hadisan Aisha: man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro abin da babu shi a musulunci, Allah zai mayar masa abinsa. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To wannan yana fatawar lajina, zaka gani a mujallar na 2 shafin 489. Lam yasbut anin nabi, bai tabbata daga annabi ba, wala an ahadin min as-sahaba, bai tabbata daga wani daga sahabbai ba, wala an tabi'ina, ko wani daga cikin tabi'ai, wala a'immati salaf fi ma na'lam, manyan masana ma a zamanin da ba a samu sun yi ba. Innahum kanu idza khatamu alquran, lokacin da aka gama sauke alqur'ani, saboda haka zaka ga yuwazza'una al-ma'kulat wal mashrubat, za a yi dafe dafe, a kawo abin shaye-shaye, wal halawiyat, a kawo sweet da chocolate, yaltazimuna zalika, a raba wa mutane. Malaman suka ce bal huwa bid'atu.
Wannan bid'a ce. To nan har ma suke kafa hujja da ayat suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Suka kawo hadisin al-Irbad bin Sariya, usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'amara alaykum abdun fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Sai manzo Allah ya ce fa alaykum bi sunnati. To wannan yana fatawa lajina, zaka gani a mujallar na biyu shafin 461. So a ƙarshe akwai malamin da ke ganin babu laifi, shine Ibn al-Usaymi. Shi Ibn al-Usaymi wanda ya zo a Liqa'ul Maftuh yana cewa wannan duk fatawar musamman bin Baz babu sassauci da yake kawo a kai, saboda bayanai da malamai suka yi musamman gefen masabar al-Imam Malik suna tsanantawa, saboda duk abin da zai ba da kafa bid'a ta shigo, malaman farko suna toshe shi. Ibn Usaymin ya ce to in ka dubi zamanin mu a yanzu, shi yana cewa ara anna hadhihi al-ihtifalat la ba'sa biha. Lokacin da yara suka hada haddan alqur'ani sai ya zamanto an shirya wani taro, wannan ba laifi ba ne. In fact shi ma yana cewa bal hiya mashru'a, ya ma kamata, inji Ibn Usaymin. Kaga kuma babban malami ne. Walakinnaha mashru'a li ghairiha. Kaifa zalika? Yace hadhihi ihtifalatu fiha fawaid, akwai fa'idoji da za a samu. Fa'ida ta farko, idkhalu surur ala talamiz. Yaran da suka yi hadda, idan aka yi wani taro dan daraja su, zai sa musu farin ciki. Kaga na ɗaya kenan, fa yasurruna bi hadha. Kaga yaran za su ji daɗi sun haddace alqur'ani, an daraja su saboda wannan. Musamman muna wani zamani wanda ake daraja mutanen banza. To idan yaro zai yi wani abu mai kyau kamar hadda alqur'ani, idan ba a daraja shin ba, ba zai ga kimar abin ba. Saboda haka kasancewar an samu ƙalubale, Ibn Usaymin yake ganin ba laifi ba ne na ɗaya. Na biyu, innahu muzhirun min mazahir ta'zim alquran, yana daga cikin abin da ke nuna girman alqur'ani ma duniya. A ce ga yaro ƙarami ya haddace alqur'ani, kafiri zai ce menene alqur'ani? Sai a ce wani littafi ne, ka gan shi nan, yanzu duk ya haddace a kan shi. Ce za a iya hadda? So kaga wannan ya fito da mu'jizar alqur'ani wanda mutane za su gani. Yace na uku, an yi hasala bihi talaqi, wannan yana sa a samu damar haɗuwa bainal ikhwa, tsakanin ƴan uwa musulmai min kulli jiha wa ta'aruf. Yace na huɗu, la yakhlu min irshadati, duk da cewar abin ba shi da asali, amma idan an yi za a samu wata kafa ne na yin wa'azi da faɗakarwa, wata kafa ce ta wa'azi, domin akwai taron da in an yi wasu iyayen yara ba za su zo ba, amma idan aka ce za a yi taro na saukan karatun yara, iyayen za su, kaga an samu damar da za a isar da saƙon Allah gare su. Sai Ibn Usaymin ya ƙirga fa'idojin, kaga kenan a matsayin maslaha, a matsayin larura, amma me asalinsa? Babu shi a sunnar Manzon Allah. Saboda haka idan za mu yi shi, abin da shi Ibn Usaymin yake karantar da mu, mu kiyaye saba ma Allah da saba ma Annabi Muhammad. Ba zai yiwu ka ce za ka yi taron sauka ka haɗa mata, mata su yi shiga na fitan hankali, a zo a haɗu da maza, sannan a ce ana ƙoƙarin raye sunnar Manzon Allah. Babu shakka wannan fasadi ne. So idan ma za a yi shi a matsayin larura, kamar yadda Ibn Usaymin yake faɗa, wajibi ne mu yi hattara. Kamar mutum ne zai ci abin da dama can an ce ba shi da kyau, kaga sai larura. A laruran in za a yi ta, sai a sa dokoki ta inda wannan taron ba zai samar da wata hanya na saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.